Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya halarci taron gwamnonin Arewa da aka gudanar a Kaduna, inda ya buƙaci ɗaukar sabon salon aiki mai suna ɗaukar dukkanin al'umma domin magance ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a Najeriya. A yayin jawabin da ya gabatar ga gwamnonin jihohin na Arewa, shugabannin al'umma da sauran manyan baƙi, Janar Christopher Musa ya jaddada cewa haɗin kai tsakanin ɓangarorin daban-daban ne zai taimaka matuƙa wajen shawo kan matsalolin tsaro da ake fama da shi a yankin. Janar Musa ya yi bayani kan muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati, shugabannin gargajiya da na addinai da al'ummomi wajen ƙarfafa tsaro a ƙasa. Ya bayyana cewa rundunar sojin saman Najeriya na shirye-shiryen tallafawa duk wani tsari ko mataki da shugabannin yankin suka zo da shi domin kawo ƙarshen wannan matsalar. Inda a wajen taron kuma aka tattauna kan kafa sabuwar runduna mai suna Operation Fansan Yamma domin magance matsalolin tsaro da suka addabi yankin arewa maso yamma. Janar Musa ya ce wannan sabon tsarin zai ƙara ƙarfin rundunar wajen tabbatar da zaman lafiya ba kawai a arewa ba, har ma da ƙasa baki ɗaya. Da yake ci gaba da jawabi a wajen taron, ya yaba ƙoƙarin gwamnonin jihohin arewa 19 bisa cikakken goyon bayan su ga rundunar sojin Najeriya. Yana kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda goyon bayan da yake ba rundunar sojin Najeriya wajen gudanar da ayyukanta ko da yaushe. Janar Musa ya tabbatar da cewa kafa rundunar Operation Fansan Yamma ya zama mataki mai matuƙar muhimmanci a wannan lokaci domin magance matsalolin tsaro da ake fuskanta a yankin, inda kuma ya tsokaci kan sabon shirin gwamnatin tarayya da ke samar da daidaito tsakanin manoma da makiyaya, wanda ya bayyana shi a matsayin dama ta musamman domin haɓaka harkar kiwo da bunƙasa tattalin arziki. Ya ce shirin zai taimaka matuƙa wajen samar da abinci mai yawa da kuma tallafawa rayuwar mazauna yankunan. A nasa jawabi, shugaban taron na gwamnonin Arewa, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, ya yaba ƙoƙarin rundunar sojin saman Najeriya wajen tunkarar matsalolin tsaro a Arewa, inda ya kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa kafa rundunar Operation Fansan Yamma don shawo kan matsalolin tsaro a musamman a arewa maso yamma. Taron ya ƙare da ƙudurin samar da tsaro ta hanyar aiki tare tsakanin gwamnati da al'umma, inda aka jaddada buƙatar haɗin kai da aiki cikin fahimta domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ibrahim Babangida, WTV.